Bismillahir Rahmanir Rahim. Labari na kashi na 11. To mu masoyanmu, ku yi haƙuri na ji na kwana biyu shiru da kuka yi. Wallahi hakan ya faru ne sanadiyar wani ɗan busy da na shiga, amma bi iznillahi ta'ala yanzu zan ci gaba da zuwa muku da littafin nan namu mai daɗin sauraro wanda ba za a ƙara samun tangarɗa ba har sai mun kai ƙarshen shi bi iznillahi ta'ala. Tafe suka shi da Ziza a mota, sai haushi yake ji domin takura shi akai akan ya kaita da siyayya, sai surutu take zuba mashi akan ya faɗa mata a wani ƙasa zai haɗo mata lefe. Ɗan tsaki ya ja tare da dubanta. "Kada ki dame ni, kuɗi zan baki, duk ƙasar da kike so ki je ki haɗu." Daidai lokacin kiran Rumana na shiga, daidai lokacin kiran Rumana ya shigo wayan shi. Tsaki Ziza tai, "Wai waye yake ta kiran ka tuntuni ka ki ɗagawa?" Daidai lokacin message ɗinta ya shigo. Ziza ta kai hannu za ta ɗauka, ya sauri ya ɗauki wayan. Ga abin da ta rubuto kamar haka: "Good, ka yi haƙuri ina takura ma ko? Na san kana tare da wacce zaka aura, shi yasa kake picking wayana." Yana karantawa ya san ta ji haushi, hakan yasa da sauri ya dialing number ta, amma ya kira kusan sau 10 ta ƙi yin picking. Hakan yasa ya tsaki dan ya san ta yi fushi, kuma bayan fushinta at all. Hakan yasa ya juyar da motar shi zuwa Access International Hotel. Da sauri Ziza ta ce, "Ya na ka canza hanya?" Bai ba ta amsa ba sai da ya ƙarasa yi parking tare da dubanta. "Jira ni, na zuwa." Ficewa ya da sauri. Ta jinjina kai, "Hotel? Hmm." Rungume ta yana lallashin ta sosai. Cikin kuka ta ce, "Ba ni da kowa sai kai mijina, kai ne gata na. Allah kada ka bari, kada ka bar ni, gani nake wata rana za a iya ƙwace ka daga gare ni." Ya ce, "Ba wanda ya isa ya ƙwace ni, kamar yadda ba wanda ya isa ya ƙwace min ke. Ke tawa ce har abada, ni ma naki ne. Dan haka ki yi shiru ki daina wannan tunanin. Tare nake da Ziza, tana waje a mota. Bari na je na maida ta sai na dawo, ta kada ta gaji." Kuka mai ƙarfi ta sa ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Me kuma ya faru?" Ta ce, "Ina da kishi mijina, zuciyata zafi take mini in ina ganin ka da wata macen. Ba na son ganin ka da Ziza. Please mu koma gidanmu, na gaji da wannan garin." Murmushi ya kai mata kiss a peck, ya kai mata peck a cheek ɗinta. Ya ce, "Kada ki damu, gobe za mu gaji yayi ko?" Ta ɗaga kai. Ya ce, "To share hawayen kuma, ba na son kukan ki, ɗaga min hankali yake ya hana ni yin komai." Ta sa bayan hannunta ta share, ya ƙara bata light peck ya ciki fice. Ziza kam ta gaji da jira, hakan yasa ta fita ta shiga cikin hotel ɗin tana tambayan MK. Manajan hotel ɗin ya ce, "Wannan shahararren mawaƙin Mahir Khan ai yau kwanan shi 4 a hotel ɗin nan, shi da matan shi." Buɗe baki sai a firgice ta ce, "Dan Allah zaka iya faɗa min ba?" Ɗaya lokacin Mahir ya fito ya bi ta da wani kallo. "Me yasa kika fito daga motar?" Ta bi shi da kallon tuhuma, hakan yasa ya fice. Ta bi bayan shi da sauri tana shiga motar. Cikin tsiwa take faɗin, "Ya Mahir, me ya haɗa ka da kwana a hotel kai da wata?" Wani kallo ya bi ta da shi. "Wannan wani irin tambaya ne Ziza? Eh, dole dole ka ce haka, bayan manajan hotel ɗin da kanshi ya ce mini yau kwanan ka 4 kai da matarka. Ni kuma iya sani na baka da mata sai ni. Dama abin da yasa baka kwana a gida kenan, kuma abin da yasa ka daina zuwa kenan saboda karo." Kwata ƙarasa bai kife, "Ni sa'an ki ne? Ni tsaran ki ne? Ko da wasa kada ki yarda ki raina ni, kada ki yarda raini ya shiga tsakaninmu, domin ni ko yanzu zan iya fasa auren ki tunda ba daura ba daura ba, ke ko an daura abu mai sauƙi ne rarrabar da ke." Kunci ya riƙe kuncinta ta riƙe tana kuka har suka kai gida. A ƙofar gidan yayi parking ya dube ta. "Min a mota, in kin so in kin shiga kice musu ina can hotel tare da karuwa. Fita, fita na ce." Ya daka mata tsawa. Da sauri ta fice, ya ja motar da ƙarfi har yana watsa mata ƙura ya bar gurin. Idan gurin kada ya fasa auren ta yasa ta yi shiru da bakinta. Shi ko gurin ƙaunar shi ya koma aka caskali ƙauna. Kai washe gari suka juya Abuja. A can din ma soyayya aka ci gaba da sha ba kama hannun yaro. Kullum sabon ƙauna da son junansu karuwa yake a zuciyoyinsu.
Bangaren Abba kam tun da ya kwanta paralyze ba wanda ke kula da shi sai Mairo mai aiki. Domin ko Hajiya ko kaɗan ba ta yi nadama ba, domin ko sai ma sabon lalle lalle da ta kulla. Rauda kam ta yi nadama sosai don ganin halin da 'yar uwarta Umaima ke ciki, ga ƙarshen dan uwanta da ya zo a wulakance. Yanzu fatan da ɗaya uwarsa ta gane gaskiya. Hajiya Maryam ko duniya ta sa gaba, duk da ta san asirin da ta wa Abba ya karye, amma a cewar ta ai yanzu ba shi da amfani, duk iskancin da ta ga dama shi take yi a gaban shi. Kuka ba irin wanda Abba baya yi don ya san alhakin Rumanar ke bibiyan shi, sai ya yanke ganin ina ma yanzu za ta dawo ya roƙe ta abin da ya mata, duk da ba a cikin hayyacin shi ba ne, domin in dai alhaki ne ya san ko kaɗan bai fara gani ba. Yana daga kwance baya iya komai sai hawayen da ke zuba a daga idon shi. Zuciyar shi na ta farfasa mai rake mishi komai ta kwantar da tayar saboda akwai amana tsakani. Basu jima ba da gama aiki ba ita da sabuwar aikin da Mahir ya kawo mata, dan ya sallami Kuka, cewar shi yana da kishi, ba zai yarda ta zauna ta ga ita sai Kuka a cikin gidan ba. In ya fita shi.
In ya fita. Shi yasa ya samo mata Sajina, wacce bata cika jin Hausa sosai ba, kuma tana jin daɗin zama da ita saboda tare suke yin duk aikin gidan. Bayan ne ya dawo, ta tashi da sauri ta rungume cikin kuka. Cikin suka shiga, sai da suka yi wanka a manne suka fito. Dining room suka nufa, shi yayi serving ɗinsu. Daga nan ya janyo ta yana bata, ita ma tana bashi. Shi yasa sai ya sa mata abinci a baki ta tauna, ta fito da shi ya cinye na bakin nata, shi ma sai ya tauna ya sa mata. Haka suka dinga ciyar da junansu. Kan faffaɗan ƙirjin shi ta kwantar da kanta, tana jin zuciyarta na tashi. Sai dai kafin ta yi wata wata ta fara kwara kwara mai amai a jiki. Sai ta gama tsaf sannan ya daga ta suka yi ciki, ya wanke ta, shi ma ya wanke kanshi. Bai yi aune bai ga ta fara wani aman. Tausayi ta bashi ganin yadda take kwara amai kamar za ta amayar da kayan cikinta, dan duk abin da ta ci sai da ta amayar da shi har da hawaye. Duk tausayin ta ya kama shi. Sake wanke mata jiki ya fito da ita doguwar rigar material ya zura mata, tashi mu je asibiti. Ta lumshe manyan sexy balls eyes ɗinta da zazzaɓi ya rufe lokaci guda. Cikin hawaye ta ce, "Ba ƙarfi a jikina, baby boy, ba zan iya ba, ba zan iya tashi ba." Waya ya daga ya kira permanent doctor din shi. Ba fi minti 10 ba sai ga Dr. Sef yana, sai ga Dr. Sef nan ya zo. Bayan yan gwaje-gwaje ya dubi MK cikin farin ciki ya ce, yake faɗin, "Congratulations yallaɓai, your wife is pregnant 7 weeks." Rungume Ruma na yi saboda murna a gaban doctor yana kissing ɗin ta, faɗi yake, "Thank you so much, wifey. Thanks for the gift that you gave me. You change my life with source of happiness. Thank you. Yanzu kuma zaki haifa mini cutie triplets kaman ki. Thank you, sugar pie." Ita dai kasa cewa komai sai bayan doctor ya fita jikin shi ya janyo ta, ya ɗage riganta sama yana shafa cikinta, yana murza cibiyanta, yana lamshe ido ya ce, "Shi kenan, yanzu abin da muka daɗe muna kulle ƙofa muna yi kowa zai sani." Da sauri ta tashi a firgice, "Wayyo Allah na, shi ne yanzu Ziza da Alhaji za su san abin da muke aikatawa, na shiga uku." Ta fashe da kuka. Ganin duk ta tashi hankalinta sai kuka take yasa ya ƙara rungumo ta. "Stop shedding your tears, wifey. Ba wanda zai sani, ba wanda zai gane, sai dai ganin ki suka yi shine za su san me muke aikatawa, amma in ba haka ba, ba wanda zai sani." Sai da ya kwantar mata da hankali ta daina kuka, ta yi bacci, sannan ya samu nutsuwa sosai. Cikin ke ba wa Ruma na wahala, don haka ba ta iya komai, ko aikin gidan duka Sajina ke yi. Mahir na kula da ita yadda ya kamata. Bikin MK da Ziza ya matso, amma sai ya nemi a daga domin Ruma na jin lokacin bikin yayi ta sa rigima, ta daina cin komai, ta rage ta rame ga wahalan ciki. Hakan yasa ya nemi a daga saboda baya son damuwarta. Sai ya ji ina ma a fasa bikin dan kwanciyar hankalin matar shi. Bayan wata 4 cikin ya bayyana. Kasancewarta mai girman ciki, ta yi kiba, kirjinta ya ciko, ta yi haske, ta kara kyau domin Mahir na cika ta da ingredient madaran shi mai kyau. Kallo guda zaka mata ka gane tana ɗauke da ciki domin cikin ta ya daga. Shiri yake tsaf zai koma ofis yayin da Ruma ke makale da shi sai shagwaba take zuba mishi. Face ɗinta ya kamo yana kallon eyelashes ɗinta da suka jike da kwalla, ya ce, "Ba kina so na koma ofis ɗin da zama na ba ko?" Ta turo baki cikin shagwaba na koda yaushe, ta juyar da kai. Ya ce, "Alright, na fasa zuwa, kin ji daɗi?" Ta zumburo baki tare da ɗaga kai. Ya ce, "Good, to in na zauna me za a bani?" Ta kanna ido cikin kisa, "Za a saka ka a honey pot." Rufe fuska ta saboda kunya, ya rungumo ta. Da gaske? Fuskan tana rufe. Ta ɗaga kai, ya ce, "Da dama kwana 2 an hana ni shiga Asnam in yi iyo." Katse shi ta cikin shagwaba ta ce, "Ba kai ba ne." Ya ce, "Menai?" Ta nuna cikinta. "Bebin da ka ajiye a nan shine yake bani wahala." Ya saurin kissing cikin yana faɗin, "Sorry wifey, baby kana wahalar da mommy da yawa, amma ka yi haƙuri baby, ka ce a taimaka a ba daddy clicks ya ci." Rufe fuska ta da sauri. "Kada ka koya ma baby na rashin kunya." Duban ta ya iyi, ji wannan bebin, sai ka ce ke din ba baby bace. Bubbuga kafa ta cikin shagwaba. Ni ba baby bace tunda har na samu baby." Ya riko hannunta yana dariya. "Ke baby na ci mana, amma baby na wallahi wifey, ko tsufa kika, you are still my baby." Shiru tai tana murza ido. Ya kamo ta, "Oya, zo a bani twins na sha." Ya kamo ta yana kamo ta ya mata gohoye ƙasa da yar luluwar rigar da ke jikinta, ya duka ta ƙarƙashin ta, ya tafi nononta yana sha kamar ya samu sweet. Ya fi minti 20 sannan ya dago yana tanda baki kamar wanda ya sha zuma. Murmushi ya dago ta yana murza fatan jikinta yana lumshe eyes, ya ce, "I like your softness, ina son jikinki." Ta yi sauno shi ya ci gaba da, "You have soft, soft body, so soft, I love you." Ta kanna ido, "Like yours." Ya murmushi ya ce shi wata kuma kanna ido tare da daga kai, "Yeah, everything in your body is soft but the one thing." Da sauri ya kamo hannunta, ta ba hannunta, "Taba ki, taba ki ji, it's soft now." Hannunta ya dora a penis ɗin shi da take a miƙe dan miƙe dan.
Dan miƙewanta abin har tsoro ya ba wa Rumana, jin yadda take zullo kamar za ta fasa wando. Ta fito da sauri ta kauce hannun tana faɗin, "Naji, naji, ni ka rabu da ni." Yana mata wani kallo ya ce, "Rabu da ke fa kika ce." "Ba zan rabu da ke ba sai kin tsotsa kin sha abinki." Cakulkuli ya fara mata tana dariya. Filo ta ɗauka ta buga mishi cikin wasa. Wani filon ya janyo mai shape ɗin heart, cikin wasa ya buga mata. Ta janyo ƙaton pink teddy ɗinta ta buga mishi. Haka suka dinga wasa da filo da teddy cikin annashuwa da farin ciki. Da ta gaji kawai sai ta baje a gadon tana faɗin, "Na sadakar zan sha." Kanta ya faɗa ya sakar mata nauyi yana tsotson wuyanta, ta kara ta saki, "Wayyo, ka danne min baby na." Da sauri ya daga ta ya janyo ta jikin shi, ya kasa da wandon jikin shi, ta bi abin shi da kallo. Hannu ta gaitar kota ta buɗe baki ta tura, tana lumshe ido tana wasa da twins din shi da dogayen yatsun ta. Nishi yake yana ƙara danna mata, yana ƙara danna kanta, yana matsa ɗinta. Dagowa ta yi da sauri, hakan yasa ya saurin faɗin, "Me kuma ya faru Nisful Hayati?" Ta ce, "Ba ka ji ana danna doorbell ba ne? Ka sa maybe ki ka sa bell ba ne a ƙasa, maybe baka maybe baki muka yi kwafa. In ma bakin ne ba ga Sachina ba, ba ga Sachina nan ba, za ta buɗe musu ƙofa ta kula da su." Ta ce, "No, ya kamata na je na duba." Ya ce, "Bari dai na je na duba, ki jira ni." Ta mace ka faɗa, "No, ai ni ce matar gidan, don haka bari na je." Da ta tsura riga da yar kota, "Ki sauri ki dawo, I'm in needed. I want to see me flying in the ocean. Amaryarki na bukatan ki, honey queen. You are the most cutie and honey queen in the world. I love you, my lips softly, my softly lonely love lollipop." Ta damƙi penis ɗin shi da take a waje, ta miƙe ta yi murmushi, "Don't be worry, yanzu zan dawo. I love you more, my champ." Ta tsotsi lips ɗin shi tana lips ɗin shi na ƙasa, sannan ta fice. Sai bayan ta nufi downstairs ne ta fara tunanin wasu baƙi ne. Ita dai tunda ta zo gidan nan ba baƙin da suka taɓa zuwa. Gabanta ne ya mummunan faɗuwa tana gama saukowa. Hajiya Asma'u da suke bin gidan da kallo basu lura da Rumanan ba. A firgice suka juyo, idan su gaba ɗaya ya sauka akan Rumana. Cikin jikinta da ya fara bayyana kaf suke kallo, har da Alhaji Sadiq Khan da su Aknan. A firgice da ta ce, "Kutumar uba, uban me kike yi a nan?" Kasa da komai Rumana ta sai jikinta da ya haurawa. Hajiya ta zabura ta mursa ido ta sake budewa ta sauke sukar Rumana. "Mai zan gani haka Alhaji? Kaga karuwar da ka jima kana nema, ashe tana tare da kanin ka suna karuwanci." Alhaji kam kasa da komai, ya kasa gaskata maganan Hajiya. Fata yake a ce mafarki yake, amma dan uwan shi ba zai ci amanan shi ba. Idan ko Rumana hawaye ne kawai ke bin kuncinta tana jin maganganun da Aknan ke faɗa mata. Ziza da ta yi kukan kura ta shaƙe Rumana. "Dan ubanki, me kike yi tare da mijina? Sai kin faɗa mini." Wani mugun shaƙa ta yi mata. Idanun Rumana suka fito waje. Diyam kuka kawai take. Mahir jin shiru yasa ya saka jallabiya ya fito. Daidai zai sauka daga downstairs yake faɗin, "Wifi, kina ina? Kin san ke nake jira. I'm in it. I want to see me flying in the cloud." Maganan ne ta makale mishi, ganin duka sun zubo mishi ido. Da wani faduwan gaba ne ya zo mishi, amma duk da hakan bai hana ya yi ƙarfin halin karasawa ya tura Ziza da ke shaƙe da Rumana ba. Rungume shi tana kuka sosai. Hajiya ne ke faɗin, "Lallai MK, wuyanka ya isa yanka, har zaka tura Ziza akan karuwarka. Ashe dama karuwar na tare da kai, shine ka ɓoye ma ɗan uwanka duk da ka san irin neman da yake mata." Alhaji da ya kasa gaskata abin da idan shi ya gane mishi, Rumanan shi rungume da Mahir, da ya ji abin da Mahir ke faɗi da bakin shi da zai sauko, ya dubi Mahir da ya rinsa ido yana jin kukan Ruman da ke ɗaga mishi hankali da kuma maganganun da Hajiya ke faɗi. Abu ɗaya ne ya tsaya mai, kalman karuwar da ake jifan matan shi ta sunna da shi. Alhaji ya daure ya ce, "Ba da kai ake magana ba, ya aka yi? Ba da kai ake magana ba, ya na ga kayi shiru, ka ba mu amsa, me kuke aikatawa? Ka bani mamaki Mahir, ka watsa min ƙasa a ido. Yanzu mun shirya mun kawo maka ziyarar bazata, ashe kai ne zaka mana bazata. Mun zo mun kama ka da karuwa a cikin gidanka." Ɗago da kai Rumana ta yi jin Alhaji ya kira ta da karuwa, yasa ta ƙara fashewa da kuka ta kankama MK. Kenan shi ma Alhaji ya yarda. Da sauri MK ya ce, "Ya isa, na gaji, na gaji, na gaji da jin kuna jifan matata ta sunna da siffan mafi muni, domin Ruma da matata ce ta halak malak wacce ke ɗauke da ciki na." Maganan shi ba wanda bai daka ba, maganan shi ba wanda bai daka ba a gurin, sai dai badda Diyam da ke kukan fitar rai. Ziza ihu ta sa, "Na shiga uku, wallahi sai ka sake ta, ni za ka aura, ni ce ajalinta, sai na kashe ta." Sauri Alhaji ya katse ta daga haukan da take. "Mahir, ka san abin da kake faɗi kuwa? Matarka na matar nawa ne kake kira naka? Anya kana cikin hayyacinka?" Mahir ya ɗaga kai, "Tabbas ina cikin hankali na yaya. Ruma da matata ce wacce zan bugi ƙirji a kanta da ikirari da cikin da ke jikinta cewa nawa ne.
Ya haɗa hannayen shi, "Afuwan yaya, ka yi haƙuri, na san na yi maka laifi, na yanke hukunci ba tare da sanin ka ba. Ka sani ban yi hakan dan gangan ba, illa soyayyar Rumana da tausayinta da shauƙinta da ya rufe min ido, kuma ina fargaban in zo in ce maka in zo ka ce ba za ka bani ita ba, domin matarka ce wacce kake ikirarin kana so." "Ya isa Mahir, na ce ya isa, ka bani kunya Mahir. Yanzu har akwai abin da zaka aikata ba tare da na sani ba, kuma ka san wace ce Rumana a gona, ka san irin cutar da rashin ta ya ja mini." Amma Mahir ya matsa kusa da shi yana kuka. Abin da ya ƙara daga masa hankali bai wuce ganin Alhaji shi ma kukan yake yi ba. Mahir ma haka, cikin kowa ya sanyi. MK ya buɗe baki zai yi magana, ya ji saukan mari a kuncin shi, bai sake shi ba, ya ji Alhaji ya kara mishi wani har guda uku. "Na tsane ka Mahir, duk da kai dan uwana ne wanda na fi so fiye da komai a rayuwata. To daga yau ba ni baka, ka je ka zauna da macen da ka fifita fiye da kowa a rayuwarka." Ya juya ya dubi su Hajiya, "Ku kuma ku wuce mu je." Ziza cikin matsanancin kuka ta ce, "Yanzu tafiya za mu yi mu bar shi da karuwan? Dan Allah kada mu bar shi da ita." Alhaji ya daka mata tsawa, "Rufe min baki, daga yau baki ba shi, an fasa auren, mun yanke duk wata alaka da shi daga yau, dan haka mu wuce mu bar mishi gidan shi." Cikin kuka da ta tsuguna ta riko kafafun Alhaji tana faɗin, "Daddy, ka yi haƙuri. Ka tsaya ka saurari uncle, wallahi ba da wani manufa yi hakan ba. Don Allah kada ka tsinke zumuncin da ke tsakaninku." Hakan zai wani tsawa ya daka mata da ya sa 'yan hanjinta kaɗawa. "Ke, yi min shiru, ki tashi mu tafi, in kuma za ki zauna tare da su ne ke ma sai na yanke zumuncin da ke tsakanina da ke." Tashi Diyam dai tana duban su Mahir, ganin za su tafi ya sa Ruma na karasawa kusa da Miki tana jijjiga shi, cikin kuka take faɗin, "Za su tafi, kada ka bari su tafi, ka je ka bashi haƙuri, za su tafi." A hankali ya ce, "Ki ƙyale su tafi." Ganin sun fice ya sa ta fashewa da kuka, ta zube bisa tiles in ɗakin tana buga kanta a ƙasa. "Ba ni da amfani a duniya. Yanzu wa da ƙani suna rayuwa shekaru da dama, amma yau saboda ni, saboda mace sun rabu, sun rabu. Kai gaskiya mace masifa ce." Haka ta dingi sumbatun da tana kuka tana buga kanta da ƙasa. MK ganin za ta yi wa kanta rauni yasa ya riko ta da sauri. "Wife, ki daina faɗin haka, ba ke bace, Allah ne ya rubuta hakan, kuma yaya yayi fushi ba zai saurare ni ba. Yanzu in ya huce zan je in bashi haƙuri. Yanzu ki yi shiru, na riga na shirya mana, za mu wuce Istanbul, a can zaki haihu insha Allah." Ita dai kuka ta ci gaba da yi, zuciyoyi kuwa a jagule suke. Suna isa gida Ziza sai faman kuka take. Suna isa Diyam ta shige ɗaki tana kuka, ta daga waya ta kira Rumana, ita ma har lokacin kuka take. Nan ta yi fikin, dukkan suna kuka. Da ƙyar Diyam ta ce, "Ki yi haƙuri anti, na nemi wayan ku na faɗa muku muna hanya, amma daga wayan ki har na uncle ba wanda na samu, a rufe, banda landline number house ɗinku. Da na kira na faɗa muku, kuma na yi duk wani abu don a fasa tafiyan nan, amma Daddy ya ƙi. Ku yi haƙuri, ba laifina ba ne." Ta fashe da kuka. Mahir da yake jin komai kasancewar wayan a handsfree take ce, "Ki daina kuka Diyam, dama Allah ya rubuta sai hakan ya faru. Don haka yanzu abin da nake so da ke, ki lallashi Rumana da daina kuka, ta ci gaba ta ci abinci, domin tunda abin nan ya faru ta ki cin abinci sai kuka take, kuma hakan zai iya taɓa lafiyar abin da ke cikinta. To don Allah ta ya hankalinta zai kwanta bayan ta sa damuwa a ranta?" Diyam ta share hawaye, "Anti, dan Allah ki daina kuka, ki ci abinci, ki kwantar da hankalinki. Hakan ne zai sa hankalin mijinki ya kwanta, kuma kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana son mace da take kwantarwa da mijinta da hankali, wacce za ta kasance farin ciki a gare shi. Amma ki haƙuri, abin ne ya faru bayan da muka iya, saboda dama wata rana mun san hakan zai faru. Kuma kika ga ya faru, rubutacce ne tun daga mahaliccinmu. Da haka ki kasance cikin aminci a gurin mijinki, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi jin daɗin duniya ita ce almar'atu saliha, wato mace ta gari, kuma na san insha Allah kina daga ciki." Ajiyar zuciya Rumana ta sauke cike da gamsuwa da nasihan Diyam, ta daga kai. Bayan sun yi sallama da Diyam, ta dubi MK da yake jinjina hankalin Diyam, kunnuwanta ta kama da hannu. "Sorry baby boy, ba zan ƙara ɗaga maka hankali ba insha Allahu." Rungumo ta yana jin Allah ya gama mishi komai da ya bashi Rumana. Ya kissing ɗinta, "Ina son ki wife, zan iya rayuwa da ke kaɗai a cikin duniyar nan. Ke ce rayuwata, ke ce numfashina, ina son ki sugar pie." Murmushi mai ciwo tai tana jin ita ma.